Jama'a masu bibiyan wannan channel namu na Bamaina Maths Class, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya a bidiyon da ya gabata akan wannan topic namu na differentiation using quotient rule, wato wanda ake bamu division, mu kuma mu yi amfani da quotient rule. So kaga anan cewa aka find dy over dx if y equals to x square plus 1 all over x power 3 minus 3x. So kaga wannan ma wani abu ne over wani abu, saboda haka za mu amfani da quotient rule, wanda in ba ku manta ba dama mun ce na sama kawai shine u ɗinka, na ƙasa kuma shine v. Saboda haka yanzu za mu ce solution. Daga nan sai mu ce u ɗinmu ita ce wannan na saman, x square plus 1 kenan. Daga nan sai mu differentiating du with respect u with respect to x, sai mu samo du over dx kenan. Sai mu differentiate wannan, kowa ya san dai power nan za ta dawo nan, sai ya zama x a sama, a cikin 2 za ka yi minus 1, in ka rage ɗaya saura ɗaya, in ɗaya ce kuwa dama ba sai ka sa ba. Sannan wannan 1 ɗin ta zama 0 tunda ba ta da x, kuma muna differentiating ne with respect to x. Saboda haka ka gama da na sama, saura na ƙasa shine v ɗinka, x power 3 minus 3x. Shi ma sai ka differentiating v ɗin with respect to x, ya zama dv over dx. Shi kuma wannan 3 za ta dawo ita ma 3 x a cikin guda uku ka cire ɗaya, saura power 2. Minus ɗin nan ga ta nan, nan 3 ce ga x. Dama in ba ku manta muka ce in kana differentiating ɗin function with respect to wannan function ɗin, to in dai ba ta da power ta zama 1. Saboda haka muna yin with respect to x ne, kuma wannan x ɗin ba ta da power a nan, saboda haka ta zama 1 automatically. 1 times 3 yana nan a 3 ɗinsa. Saboda haka yanzu muna da u, muna da du over dx, muna da v, muna da dv over dx. Saboda haka za mu iya sa formular mu. Mun san cewa dy over dx is equals to, formula mu na quotient shine v du over dx minus u dv over dx gaba ɗaya over v square. Wannan ita ce formular mu. Sai mu substituting, mu ɗauko v ɗinmu shine x power 3 minus 3x, sai mu sa, sai mu ɗauko du over dx, ga ta nan 2x ce, mun sa, sai minus, ga minus ɗinmu, u ɗinmu kuma x square plus 1 ne, sai mu sa x square plus 1. Sannan dv over dx ga shi 3x square minus 3, 3x square minus 3 gaba ɗaya over v square. V ɗinmu ita ce x power 3 minus 3x, sai mu sa x power 3 minus 3x square, mu ma sai mu sa square mu. Daga nan sai mu expanding brackets. Wannan dai za mu samu kowanne anan za mu multiply ɗinsa by wannan 2x ɗin, saboda x power 3 times 2x. Saboda haka wannan 2 ɗin tana nan, wannan x ɗin kuma ƙwaya uku ne power 3, nan kuma ga wata guda ɗaya, za su zama x power 4 kenan. Sannan ga minus ɗin nan mun sa ta, sannan 3 times 2 zai ba mu 6, x times x shi zai ba mu x square. Mun gama da wannan, sai mu yi wannan minus ɗin, ga ta nan, wayannan ma za mu expanding, saboda haka bari mu buɗe bracket mu expanding ɗinsu. X square times 3x square, 3 dai tana nan, x square ya haɗu da x square za su zama x power 4. Sannan again x square times minus 3 ɗin nan zai zama minus 3x square. Ka gama da x square, saura plus 1 ɗin nan, ita ma za ka yi ta da nan, ka yi ta da nan. Saboda haka 1 times 3x square yana nan a 3x square ɗinsa. Sannan nan plus ce, can minus, kun san plus minus is always minus. Saboda haka 1 times 3 zai ba mu 3. Gaba ɗaya over v square zai zama over x cube minus 3x square. To daga nan sai mu ci gaba, muna da 2x power 4 minus 6x square. Minus nan za ta zo nan ya zama negative, ya zo nan ya zama positive, nan ya zama negative, nan ya zama positive. Saboda za ta shiga ciki gaba ɗaya. Saboda haka in ta zo nan ya zama minus 3x power 4, in minus ta zo nan kuma za su haɗu su zama plus 3x square. Sannan minus in ta zo nan ya zama minus 3x square. Sannan minus in ta zo wurin minus kuma sun zama plus 3. Gaba ɗaya over X power 3 minus 3x square. So daga nan sai mu duba ko akwai wayanda za su mutu. Nan da muna da 2x power 4, nan kuma muna da 3x power 4, masu power 4, masu power 4. So da haka guda biyu ba za ta ɗaya, in aka ce 2 minus 3 a zai zama minus 1 ne. So therefore minus 1x power 4 kenan, ya zama minus x power 4, saboda 2 minus 3 zai baka minus 1 ne. Saboda haka masu x square kuma, kana da minus 6x square, kana da plus, sorry, nan akwai plus 3x square, ga minus 3x square, sun mutu tunda wannan positive, wannan negative. Saura minus 6x square ɗinmu, ga ta nan minus 6x square. Ita kuma wannan da mun haɗa ta da wannan, su suka bamu wannan. Sai kuma muna da plus 3 a ƙarshe. Muna da plus 3 over x cube ɗinmu minus 3x power 2, x cube minus 3x power 2. So wannan shine derivative na wannan function da aka bamu, wanda muka yi amfani da quotient rule muka samu shi. Wannan ita ce final answer ɗinmu. Allah ya sa an fahimta. Mun gode.